Shirin Sinadarin Ma'aurata wanda yake zuwa muku daga Ummu Affan TV. Idan wannan ne farkon zuwa, kar a manta a yi mana liking sannan a yi subscribing. Mun gode. A yau za mu yi faɗa muku sirri na biyu wanda idan uwar gida kika haɗa, ba a magana. Wannan sirrin, bari dai ku ji shi kafin a ce komai. Ana so ki sami gindin dankalin Hausa, sai aya gwangwani ɗaya, gyaɗa mai gishiri gwangwani ɗaya, garin rogon ɗan wake gwangwani ɗaya, citta da kanumfari na 50, ɗan bashana na rabin gwangwani. To waɗannan su ne muke so a samu domin sanin sirrin da za a haɗa da wannan. Da farko za ki shanya gindin dankalin ya bushe, sai ki haɗa su da waɗannan kayayyakin: aya, gyaɗa, garin rogon ɗan wake, citta da kanumfari, sukari a ciki, ki jujjuya. Sai ki bayar a niƙo miki. Bayan an niƙo, ki tankaɗe shi, za ki ga ya koma kamar madara. Sai ki haɗa shayi da madararsa da komai za ki sha. Sai ki ɗebi haɗin nan na garin nan cokali ɗaya ki zuba a ciki ki juya ki sha. Ai kuwa idan kika jure yin hakan, cikin hukuncin Ubangiji za ki samu abin da kike so. Ƙaruwar ni'ima, ki ji gabanki ya jiƙe kamar me saboda ruwa. Gyaɗa, gwada ki gani ‘yar uwa, don raba kanki da wulaƙanci da tozarcin ɗa namiji. Don kin san shi namiji duk yadda kuke da shi, idan baya jin yadda yake so, yanzun nan za ki ga ya canja miki ko ya canja fuska. Wani kuma ma a yadda yake kula da gidan. Allah ya shige mana gaba, Allah ya hana mu da aikata abubuwan da ba su dace ba. A wannan shiri na Sinadarin Ma'aurata za mu ci gaba da kawo muku zafafan haɗuɗuwan da za ki yi ba boka ba malam a cikin gidanki domin mallakan mai gidanki. Abu ɗaya da za ku mana idan yau ne ku fara saurara, ku danna mana subscribe sannan kuma ku yi liking. Inda dama ku haɗa da comment. Mun gode. Sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na biyu domin jin wani zazzafan bayanin dangane da in ce ko in ce zazzafan sirrin da za ki haɗa a cikin gidanki ba tare da kin wahala ba, kuma abubuwa ne masu sauƙi wanda muna da su. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku kamar yadda na ce bayani da za mu yi akan itatuwa da nono da zuma yana nan dai tafe ɗaya bayan ɗaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa tare da Ummu Affan TV domin samun zafafa a kowane lokaci. Sai in ce da ku mu kasance lafiya. A yi mana liking kar a manta.